Sarakuna na wannan jiha mai albarka, masu girma manyan baki da masu girma kwamishino, masu girma ciyamomi, sauran manyan baki da suka zo a wannan guri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya tara mu a wannan guri mai albarka, taro na Alkur'ani wajen rufe musabakar Alkur'ani mai girma wanda yake karo na 26 a matakin jiha a wannan jiha tamu ta Jigawa mai albarka, a cikin wannan babban birni na Dutse.
السلام ورحمة الله.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka ga 'yan takararmu. Sannan ina roƙon 'yan uwa 'yan takararmu, yayin waɗannan da muka aiki wanda aka yi alƙalanci a kansu, wanda za su wakilci ƙasar nan a gasar karatun Alƙur'ani da za a yi ta duniya, mu roƙa musu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara. Dangane da 'yan takararmu, alal haƙiƙa masu jawabai na baya sun yi bayani cikakke wajen tasiriya ga 'yan uwa wanda ke 'yan musabaka akan rungumar abin da aka gabatar na alƙalanci. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a madadin 'yan uwa na alƙalai zan karanta wannan sakamakon musabaka kamar yadda yake. Za mu fara kamar yadda aka saba da izu biyu maza. Na biyar a wannan aji shi ne Suleiman Abdulsalam Auyo da maki 92.4, shi ne zama na biyar da wannan adadin maki. Wanda ya yi na huɗu a wannan shi ne Hamza Isa Hadeja da maki 93.5. Sai wanda ya yi na uku a wannan aji shi ne Miftahu Bello Birnin Kudu da maki 93.9.
Wani zai fito?
Sai wanda ya yi na biyu a wannan aji shi ne Abbas Garba Kazaure da maki 94. Wanda ya na ɗaya a wannan aji shi ne Aminu Aliyu Dutse da maki 94.5.
Allah. Arama. Arama.
Sai izu biyu mata, wacce ta yi na biyar a wannan aji ita ce Hafsat Gali Kaugama da maki 90.5. Wacce ta yi ta huɗu a wannan aji ita ce Sa'adatu Magaji Buji da maki 92.1. Sai wacce ta yi ta uku ita ce Fadimatu Umar Birnin Kudu da maki 92.9. Wadda ta yi ta biyu a wannan aji ita ce Zainab Abdullahi Hadeja da maki 95.6. Sai wacce ta yi na ɗaya a wannan aji ita ce Maryam Yusuf daga ƙaramar hukumar Ringim da maki 96.4. Izu 10 tangimi maza. A wannan aji wanda ya na biyar shi ne Adamu Tasi'u daga ƙaramar hukumar Buji da maki 81. Sannan wanda ya na huɗu a wannan aji shi ne Yasir Abdullahi daga ƙaramar hukumar Hadeja da maki 81.1. Sai wanda ya na uku a wannan aji shi ne Suleiman Hamza daga ƙaramar hukumar Dutse da maki 81.2.
Allahu akbar.
Sai wanda ya yi na biyu a wannan aji shi ne Abdulrahman Amin da ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 89.8. Sai wanda ya na ɗaya a wannan aji shi ne Ibrahim Kabir daga ƙaramar hukumar Ringim da maki 90.4. Izu 10 tangimi mata, wacce ta yi na biyar ita ce Balkisu Abdullahi daga ƙaramar hukumar Malam Madori, ta samu maki 78.8. Sai wacce ta yi na huɗu a wannan aji ita Rukayya Kabir Babura da maki 80. Sai wacce ta yi ta uku ita ce Fadila Muhammad, to Fadila Mahmud daga ƙaramar hukumar Garki da maki 84.1. Sai Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Maryam Habib daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 85.4. Sai wacce ta yi ta ɗaya a wannan aji ita ce Rukayya Yahaya daga ƙaramar hukumar Ringim da maki 86.2. Izu 20 maza, wanda ya na biyar a wannan aji shi ne Abdulrazak Binyamin daga ƙaramar hukumar Gumel da maki 90.3. Sai wanda ya na huɗu a wannan aji shi ne Abubakar Yakubu Hadeja da maki 91. Sai wanda ya na uku shi ne Husaini Muhammad Yasir daga ƙaramar hukumar Auyo da maki 92.3. Sai wanda ya na biyu shi ne Usman Muhammad Usman Ahmad daga ƙaramar hukumar Ringim da maki 93.5. A wannan aji wanda ya na ɗaya shi ne Aliyu Garba Birnin Kudu da maki 96.3. Izu 20 mata, wacce ta yi na biyar a wannan aji ita ce Rashida Hassan da ƙaramar hukumar Birniwa da maki 83.8. Wacce ta yi ta huɗu ita ce Husaina Kabiru daga ƙaramar hukumar Ringim da maki 86.2. Wadda ta yi ta uku ita ce Aishatu Salman daga ƙaramar hukumar Jahun da maki 86.5. Sai wadda ta yi ta biyu Fadimatu Shehu daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 89.8. Sai wadda ta yi ta ɗaya ita ce Khadija Ibrahim a Dutse daga ƙaramar hukumar Dutse da maki 90. Izu 40 maza, wanda ya naɗe shi ne Yusuf, wanda ya na gargai, wanda ya naɗe shi ne Yusuf Mahmud Dahir Birniwa da maki 86.2. Sai wanda ya masa na huɗu shi ne Nafisi Shehu da ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 88.4. Sai wanda ya masa na uku Idris M. Ridwan daga ƙaramar hukumar Malam Madori da maki 91.6. Sai wanda ya masa na biyu shi ne Abubakar Suleiman da ƙaramar hukumar Kuji da maki 94.2. Sai wanda ya daɗe a wannan aji shi ne Aliyu Sale Dutse da ƙaramar hukumar Dutse da maki 95.7. Izu 40 mata, wacce ta yi na biyar ita ce Khadija Aliyu da ƙaramar hukumar Auyo da maki 74.3. Sai wacce ta yi ta huɗu ita ce Binta Muhammad Hadeja da ƙaramar hukumar Hadeja da maki 77.5. Sai wacce ta yi ta uku ita ce Aisha Bala Umar daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 77.7. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Karimatu Hassan Ibrahim Birniwa daga ƙaramar hukumar Birniwa da maki 78.3. Sai wacce ta yi ta ɗaya a wani aji ita ce Khadija Aliyu Hussein daga ƙaramar hukumar Malam Madori da maki 85. Izu 60 maza, wanda ya na biyar shi ne Abdullahi Aliyu Ringim daga ƙaramar hukumar Ringim da maki 83.8. Sai wanda ya na huɗu shi ne Yusuf Isa Umar Dutse daga ƙaramar hukumar Dutse da maki 85.3. Sai wanda ya na uku shi ne Yusuf Umar daga ƙaramar hukumar Gagarawa da maki 85.5. Sai wanda ya na biyu shi ne Muhammad, to shi ne Mahmud Binyamin Ahmad daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 86.8. Sai wanda ya na ɗaya a wannan aji shi ne Bukari Sirajo Dangi Kazaure da ƙaramar hukumar Kazaure da maki 93.5. Izu 60 mata, wacce ta yi na biyar Ita ce Afnan Alhassan Auyo da ƙaramar hukumar Auyo da maki 72.8. Wacce ta yi na huɗu ita ce Khadija Ahmad Musa Kaugama da ƙaramar hukumar Kaugama da maki 77 da 77, 72.9. Sai wacce ta yi ta uku, Fadimatu Ibrahim daga Malam Madori, ita ce mai maki 70 da ƙaramar hukumar Malam Madori da maki 77.9. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Farida Ahmad Birnin Kudu da ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 80.4. Sai wacce ta yi na ɗaya wannan aji, gwarzo shekara, ita ce gwarzo da ake wa naɗi, ita ce Fadimatu Umar Hadeja da ƙaramar hukumar Hadeja da maki 81.3. Izu 60 da tafsiri maza.
Malam, ga ajin ku.
Izu 60 da tafsiri maza, wanda ya na biyar shine Abubakar Umar Mai Gatari da ƙaramar hukumar Mai Gatari da maki 64.9. Sai wanda ya na huɗu shine Aliyu Ahmad Zakar Kafin Hausa da ƙaramar hukumar Kafin Hausa da maki 67.11. Haka ne ko? Yawa, wanda ya na uku shi da Umar Sha'aya'u Gwaram daga ƙaramar hukumar Gwaram da maki 78.3. Sai wanda ya na biyu, Adamu Abdullahi Dutse daga ƙaramar hukumar Dutse da maki 90.6. Sai gwarzon shekara na wannan shekara wanda ake wa naɗi, wanda shi ne ajin ƙarshe, shi ne Zaidu Jibril Muhammad Mustapha Birnin Kudu da ƙaramar hukumar Birnin Kudu da maki 92.1. Wannan shi ne sakamakon wannan musabaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam a karamakallahu Ustaz Shitu.